Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Iran da Isra'ila a karo na 20. Duk da yake yaƙin ya ƙare, an dakatar da shi a rana ta 12. Sai dai wasu batutuwa da suke da alaƙa da yaƙin ba su ƙare ba. Abin da za mu tattauna a kai a wannan karan shine tsokacin wato shugaban addini a Iran, Sheikh Khamenei, inda ya tsokaci game da nasarori da suka samu a cikin wannan yaƙin da faduwar da Amurka da Isra'ila ta yi. Haka zalika za mu yi tsokaci game da rikicin shugaban ƙasar Amurka a ƙarƙashin wannan wato bayani na Khamenei. Za mu yi tsokaci game da rikicin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da 'yar jaridar CNN Natasha Bertrand, wacce Trump ɗin ya fito ya nemi ma CNN ta kore ta, ya kuma kira ita kanta CNN da cewa damfara ce, mana wato 'yan damfara ne. Duka saboda ita Natasha ɗin ta tona asirin wasu maganganu da Trump yayi na cewa sun lalata makaman nukiliyar Iran. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Bayan fara zartar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran, wasu maganganu sun fito daga ɓangaren Amurka da ɓangaren ita kanta Iran ɗin, tare da cewa ƙasashen duniya sun saka ido akan ƙasashen guda biyu tsakanin sauraron jin me za su ce da kuma tofa albarkacin bakin su akan wannan tsagaita wuta. Wasu na goyon baya, wasu na suka, wasu na murna, wasu na jin tsoron ko akwai yaudara a ciki. Mun riga mun yi tsokaci game da wasu daga cikin maganganun Trump a cikin rubutun da ya yi, inda ya yabi ita kanta Iran ɗin har ya shi mata albarka, ya kuma nuna yadda suka jarumta su da Isra'ila ɗin wajen cimma matsaya wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa da Amurka ɗin ta ambata bayan kawo ƙarshen wannan yaƙi shine cewar Trump tuni makaman nukiliya, sinadaran makaman nukiliya Iran sun tafi. Da haka Amurka ta wargaza, ta lalata cibiyoyi na wato nukiliyar Iran, da haka shirin Iran na mallakar makaman nukiliya ya riga ya tafi. Iran ta yi martani inda ta tabbatar da cewa makaman nukiliyar ta, wato shirin samarwa da kanta makaman nukiliya na nan. Cibiyoyin samar da makaman nukiliyar ta babu abin da ya same su, suna nan, kuma za ta ci gaba da wato ƙoƙarin samar da makaman nukiliya ga kanta. To fa irin wannan yanayin ne jagoran Iran Sheikh Khamenei ya fito ya magana, ya tsokaci akan muhimman abubuwa. Ba lokacin da za mu iya kawo muku cikakkiyar tarjamar maganarsa, sai dai za mu rere muku muhimman abubuwan da ya ambata a cikin maganarsa. Muhimmin abu na farko da ya faɗa a cikin maganarsa shine wato bayyana wato cewa Iran ta yi galaba akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila, inda ya iya bi wato sojojinsu da dakarunsu kan jajircewar da suka yi wajen kai Isra'ila ɗin ƙasa, tare da tabbatar da cewa Turawan yamma duk da yake sun yi taimakekeniya a ko ce Isra'ila da yake sun yi taimakekeniya da wato Iran, ƙarshe dai da Amurka ɗin da Isra'ila ba su yi nasara ba, inda ya ce wato ya tafi kan batu na biyu cewa Iran ɗin ta yi nasara hatta kan Amurka. Mana Iran ta kada Isra'ila, ta ainihin lalata shirin Isra'ila, haka zalika Amurka ita ma Iran ɗin ta kai ta ƙasa. Ba ta yi nasara ba sai ma zubewa da mutuncin ta yi a idon duniya. A taƙaice Iran ta kunyata Amurka cikin fankamar da take yi. Haka zalika daga cikin muhimman abin da ya ambata, ya karyata dukkan wata jita-jita da ake ji daga bakin ƙasashen Turawan yamma cewa wai wato Amurka ta lalata wato cibiyoyin makaman nukiliya na Iran, inda ya kalubalanci shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cewa maganin da ya fito ya faɗa ƙarya ne, waɗannan maganganu ne da ba su da tushe, da haka hare-haren ƙasar Amurka kwata-kwata ba su yi wani tasiri wajen lalata wato makaman nukiliyar Iran ba. Haka zalika Sheikh Khamenei din ya gargaɗi Isra'ila da Amurka su sani cewa Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ga Amurka ba balle Isra'ila akan buƙatar su na dakatar da Iran ɗin daga samarwa da kanta makaman nukiliya, da su shafawa kansu ruwa. Haka zalika Khamenei din ya ƙarfafi sojojin Iran tare da yaba musu gami da ƙara musu ƙarfin gwiwa akan jajircewar su wajen bawa ƙasar su tsaro da ciyar da addinin su gaba na tabbatar da muradin gwamnatin juyin juya hali ta Iran. Duka dai waɗannan suna cikin muhimman abubuwa waɗanda ya ambata, waɗanda a dunkule suna nufin Iran ta yi nasara a cikin wannan yaƙi, domin kuwa daga cikin kalamansa ya fito ya taya su murna akan nasarar da suka yi, wanda har sai da ta kai ga an yi taro tarurruka a Tehran, an yi bukukuwa na murnar nasarar Iran akan Isra'ila da Amurka. Da haka saƙon sai yana nuna Wato nasarar Iran da faɗuwar Isra'ila da Amurka, tare da gargaɗar su akan kar su ƙara ko kuma kar su taɓa zaton cewa yin katsalandan ɗinsu ko tsoma bakin sojin su zai hana Iran ta mallaki makaman nukiliya, gami da tabbatarwa da duniya cewa Amurka ƙarya take cikin abin da ta ambata na cewa ta lalata shirin Iran na wato samar da kanta makaman nukiliya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, anan ne zamu tafi kan batu na biyu, shine batun Natasha Bertrand, wacce shahararriyar jarida ce ta CNN, wacce Trump ya fito caccake ta saboda ta yi wani rahoto, ta buga labari cewa wanda yake nuna, ko kuma ce ta yi tsokaci akan abin da ya shafi maganganun Donald Trump na cewa sun lalata makaman nukiliyar Iran, inda ta haifar da kokonto a kai, ta faɗi abin da yake akasin abin da ya faɗa, tare da nuna cewa akwai yiwuwar akwai ƙarya ko rashin tabbas cikin abin da Amurka ɗin take ikirari na lalata makaman nukiliyar Iran. Waɗannan bayanai na Natasha sun zo ne a ranar Laraba da ta gabata a wato wani shirin talabijin da ta gabatar, inda a cikin shirin ta tabbatar da cewa wato tantance bayanan sirri da wato sojojin Amurka suka yi na farko ya saba abin da Trump yake faɗi cewa wato Amurka har-haranta sun lalata cibiyoyin nukiliyar Iran, tare da kawo hujjojinta akan kokonto akan wannan magana. Ta ce tana karfafar abin da Iranawa suke faɗi na ƙaryata Amurka cewa ta lalata makaman nukiliyar Iran. To fa wannan abu da ta ya fusata Donald Trump, inda Trump ɗin ya dinga fitowa yana rubuce-rubuce a shafinsa kaɗai na Truth Social. Naga yayi posting har sau uku, inda yake sukar ita kanta CNN da neman a kori ita wannan 'yan jarida daga aiki, da ma wato New York Times, cewa makaryata ne, mayaudara, suna lalata, suna yayata labaran ƙarya. Haka zalika ya yi sako a talabijin yana kiran CNN da 'yan damfara, tare da nuna suna yada labaran ƙarya. Abu na farko da Donald Trump ya wallafa a shafinsa, ya wallafa cewa masu kawo rahotannin ƙarya daga cikin ma'aikatan CNN da New York Times ya kamata a ce an kore su da gaggawa. Ya ce should be fired immediately. Ya ce wato bad people with evil intentions, wato kamar mutanen banza da bakan niyya ko kuma da shaidaniyar niyya. Ala halin nan maganganu ne masu zafi, masu kaushi da sun haɗa da zagi yake yi ga su ma'aikatan CNN da New York Times. Ya siffanta su da wato kamar mutane da suke da bakar aniya, suna da kuma su kansu mutanen banza ne. Shine ma'anar bad people din. Ba zai ɗauki ma'anar munanan mutane ba, zai ɗauki ma'anar masu mugun hali kenan. Kuma ma dai a karo na biyu Trump ɗin ya sake wallafa cewa jita-jita daga taɓarɓararren kamfanin dillancin labarai na New York Times da labaran ƙarya daga CNN, ya kamata a kori waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan rahotannin na ƙarya game da nukiliyar Iran saboda sun kuskure, bari mu ga menene abin da zai faru. A karo na uku Trump ɗin ya sake wallafa cewa labaran ƙarya CNN wannan abin kyama ne da rashin ƙwarewa, wasu daga cikin mafi wawanci na masu shirye-shiryen talabijin a cikin wannan lamarin. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke ji Trump yana waɗannan rubuce-rubuce a fusace da nuna damuwa ƙwarai da gaske game da abin da Natasha ta yi masa. Ba shakka waɗannan abubuwa ba su yi wa Trump daɗi ba. Hakan ce ta sa Trump ɗin ya sake duk da rubuce-rubuce kuma ma dai ya tsokaci kan abin a saƙonni na talabijin. Haka zalika Donald Trump ɗin bai takaito akan nan ba, sai da ya waiwayi adon tafiya ya soki Natasha da wasu abubuwa da suka faru tun a lokacin yaƙin neman zaɓensa da abubuwan da suka faru a shekara ta 2020, wato ya taso da batun Trump Coalition da batun wato Hunter Biden laptop story. Waɗannan abubuwa abubuwa ne da suke da muhimmanci a tattauna kan su a taƙaice. Rikici tsakanin Donald Trump da Natasha tsohon abu ne kamar da kuka fahimta daga waɗannan takaitattun bayanan da na muku a yanzu. Menene wato Trump Coalition? Sannan menene Hunter Biden laptop story? Batu na uku shine Rasha disinformation. Duka waɗannan batutuwa suna da alaƙa da Natasha da Trump cikin abubuwan da aka yi ta tabar za a kai tun daga wato shekara ta 2020, ko mu ce tun daga shekara ta 2016 Natasha ɗin ta yi wa shi Trump abubuwan da ba su yi masa daɗi ba. A shekara ta 2020 New York Post a watan Oktoba ta wallafa batu da ya shafi wato Hunter Biden. Ya kamata mu magana akan wannan da farko. Inda Donald Trump a wannan lokacin ya taso da wannan a matsayin labarin ƙarya wanda ita Natasha ɗin ta sa hannu a ciki wajen yaɗa shi domin haddasa fitina. Wasu rahotanni ne da ita New York Times ɗin ta wallafa, a New York Post ta wallafa, na wasu email da aka samu da wasu bidiyoyi a cikin laptop ɗin ɗan gidan Joe Biden a lokacin.
Ya kai ta gyara, sai aka sami waɗannan saƙonni da suke tona asirin cewa Hunter Biden ɗin yana da alaƙa da wasu 'yan kasuwa na ƙasar China da Ukraine, wanda ake fitar da maƙudan kuɗaɗe ake gudanar da kasuwanci. Haka zalika, wani email da ya nuna wato cewa Hunter Biden ɗin yana satar sunan mahaifinsa, yana amfani da sunan mahaifinsa, kuma hakan propaganda ce ta da aka tsara har da hannun shi mahaifin, kamar da shi kansa mahaifin yakan haɗu da waɗancan 'yan kasuwa. An zargi cewa wannan kasuwanci ana yin sa ne ta haramtacciyar hanya, wataƙila ma da kuɗaɗen gwamnati. Ko za ku iya tunawa a lokacin mun yi shiri akan wannan? Na'am, a lokacin rikicin Trump da Biden mun yi shiri akan wannan. Kusan rikicin ya taso kusan kwanaki 20 gabanin zaɓe. Wannan rahoto da aka yada ya janyo cece kuce mai girma a cikin Amurka. In ba ku manta ba, a wancan shirin mun ambaci yadda aka zargi shi kansa Biden da fitar da maƙudan kuɗaɗe, ko mu ce karɓo tallafi na lamuni daga wato asusun lamuni na Isra'ila, ya karɓo tallafin dalar Amurka biliyan ina zaton 400 ne, wanda aka ce ya shiga yaƙin neman zaɓe da su. Duka suna cikin abubuwan da muka tattauna a wancan lokaci, musamman dai wannan batu na Hunter Biden laptop story. To wannan batu Trump ya sake kama Natasha da shi da cewa ta sa tana daga cikin waɗanda suka yada wancan sharri a wancan lokaci, sun shahara wajen yada labaran ƙarya. Ya kamata CNN ta kore ta saboda wannan, musamman kasancewar daga baya aka zo aka ce an yi bincike, an fahimci cewa waɗannan rahotanni ba su inganta ba. Waɗanda suka yi waɗannan bincike an ce kimanin mutum 50 ne daga jami'an leƙen asiri na wato na Amurka suka ce wannan yana cikin Russian disinformation ko Russia disinformation. Menene Russia disinformation? Wannan yana cikin abin da aka soki Natasha da shi, shine yaɗa propagandar Rasha, shine abin da suke kira da suna Russia disinformation. An zargi cewa Rasha ta tsoma baki cikin abubuwa da yawa da suka shafi zaɓen Amurka a shekarar ta 2016 ta hanyar yaɗa labaran ƙarya a Twitter da Facebook. Haka zalika yin amfani da bot chat da sauran kafafe waɗanda ake saita na'ura ana amfani da sunayen wasu Amurkawa, har da ma shi kansa wato shugaban ƙasar Amurka. Ana da yaɗa sharri sosai da sosai da abubuwa da yawa da aka rinka yaɗawa, aka zarga kuma jami'an leƙen asiri na Amurka wal Allah adawa ce da ƙoƙarin mara gwamnatin su baya ta sa, ko kuma wataƙila da gaske ne cewa wannan magana da aka fito da ita yana daga cikin, ko waɗannan rahotanni da ake yaɗawa suna daga cikin wato Rasha disinformation. Sai dai kuma daidai da abin da bincike nuna, wannan abu ya tabbata. Wasu daga cikin jami'an leƙen asiri da masana ingantattu sun binciki waccan laptop, sun tabbatar da laptop ɗin ɗan gidan Biden ce, kuma abubuwan da ke cikin sakonnin sun tabbata. Sai abu na uku shine bidiyoyin batsa da aka gani da hotunan iskanci tare da wata karuwa yana sheƙe aya. Duk waɗannan abubuwa an lissafa su, ko Trump ya taso da su a matsayin propaganda da ita Natasha ta yaɗa. Haka zalika abin da ya shafi wato Russia Trump coalition. Abin da suke nufi da Russia Trump coalition shine haɗaka tsakanin Donald Trump da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin wajen yin taimakekeniya kan ya ci zaɓe. Shin Rasha ta tsoma baki ta taimaka masa wajen ya ci zaɓe? Wannan shi suke kira da suna Russia Trump coalition. Wannan suna ya samo asali ne tun tsakanin shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2019, a lokacin da hukumar FBI ta Amurka ta yi bincike ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar a wannan lokaci mai suna Robert Mueller, wanda binciken ya takaitu akan alaƙar Rasha da Putin, afuwan, mene yake cewa, alaƙar Putin na Rasha da Donald Trump na Amurka. Shin sun haɗa baki wajen yin maguɗi? Sun ya taimaka masa wajen ya ci zaɓe? Haka zalika shin Trump ɗin ya haɗa kai da wato Putin na Rasha wajen yaɗa farfagandoji da ƙirƙirar abubuwa da za su janyo rabuwar kai Amurka domin ya zarce akan kujerar mulki, da abubuwa da yawa waɗanda amma wato masana suke lissafowa a cikin laifukan da Natasha ta yi wa wato Donald Trump, cewa Natasha ɗin tana cikin waɗanda suka yaɗa wannan batu na Russia Trump coalition. Ma'ana tana cikin waɗanda suka yaɗa cewa tabbataccen abu ne wato shi Trump ɗin ya ainihin aikata na haɗaka tsakaninsa da Putin, na janyo Putin da gayyato shi domin tsoma baki a cikin zaɓen shugaban ƙasar Amurka don ya ci zaɓe domin kuma mulki ya ɗore. Duka waɗannan batutuwa an taso su, Donald Trump ya sake motso su yana kafa hujja akan CNN da su ta kori Natasha. To yanzu kuma ga wani batun, shine nukiliyar Iran ita ce kan gaba wajen yaɗa rahoton cewa Wato ya tabbata bai tabbata cewa Amurka ta lalata makaman nukiliyar Iran ba, tana ƙoƙarin ta ƙaryata shugaban ƙasa bayan shugaban ƙasar ya fito ya tabbatar da cewa hare-haren da Amurka ta kai akan makaman nukiliyar Iran sun tashi daga aiki. To yan masu kallo, Allah muku rahama, idan muka tattaro maganganun Sheikh Khamenei da maganganun Trump da bayanan da suka fito daga bakinsa game da Natasha da binciken da ta gabatar da shiri na musamman da ta yi a ranar Laraba da ta gabata, wanda yake nuna cewa Amurka ɗin ƙarya ta yi, ba ta lalata makaman nukiliyar Iran ba, da irin zafin da Donald Trump ya ɗauka ba tare da tabbatar da abin da ya faɗa da wasu hujjoji na bidiyoyi da suke nuna gaskiyar abin da ya faɗa ba, sai zallar wato suka ga ita 'yar jarida da neman a kore ta da kalaman da ka iya cewa zagi ne kai tsaye ga ita wannan 'yar jarida. Musamman ya ƙara fasata bayan da CNN ɗin ta fito ta kare ta, wanda ba wannan ne faru ba ko a baya a lokacin da aka yi wancan batu na wato laptop story ko Hunter laptop story. Ai a wannan lokaci ma CNN ta bata kariya game da sukar da ta sha daga wajen wato 'yan siyasa waɗanda suke ganin ta ɗauki ɓangaranci kai tsaye, ta nuna kamar wato ta goyi bayan wani ɓangare ban da wani. Haka zalika a cikin wannan batu shi ma ɗin dai CNN ɗin an ce ta kare ma'aikaciyarta. Wannan ya ƙara fusata Trump, shi yasa yake faɗin irin maganganun da yake faɗi akan su waɗannan kafafen yaɗa labarai na Amurka. To alayi halin, in muka duba abin da kyau za mu fahimci cewa a wannan magana ta lalata makaman nukiliyar Iran ƙarya ce. Musamman kasancewar ga kalamai daga shugaban addini wanda zai wahala ya tsoma baki ta fuskar siyasa ya faɗi maganin da ba haka suke ba cikin abin da za a iya bincike a gaba haka ba ne ba. Da dai a ce shugaban ƙasar ne, wataƙila ya iya yi da wata manufa ta siyasa, amma wannan a matsayinsa na jagoran addini ana ganin yana nesa daga ƙirƙirar abu da manufofi na siyasa ta irin wannan fuska ɗin, ba wai ta salo da dabarun yaƙi wanda ake iya yi a filin daga ba. Na biyu, kore hakan da Iran ta yi tare da jaddada cewa za ta ci gaba da wannan aiki. Cewa za ta ci gaba da aiki abu ne da duniya za ta iya, ko mu ce yau da gobe za ta iya karyatawa in Iran ɗin ce ƙarya, saboda za a ga ba ta ci gaba da aikin ba, amma kuma gashi ta tabbatar da za ta ci gaba da aiki. Daga dalilan da suke karyata Amurka ƙarara shine gargaɗin da Putin na Amurka ya musu tun a baya. Gargaɗin da ya musu tun a baya na cewa akwai ma'aikatansu a cikin ƙasar kimanin mutum 100, duka masana nukiliya ne, suna aiki. To wannan gargaɗin yana nufin cewa abin bai ritsa da su ba ko kuma bai lalata ba, domin da lalata watakila shirin to fa da wani labarin ake ba wannan ba. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da ƙaryar Amurka a fili shine ita maganar Natasha da binciken da ta yi. Haka zalika fasatar da Trump ya yi, kamar da muka dai faɗi a baya, dalili ne akan cewa ƙarya Amurka ɗin ta yi na cewa ta lalata cibiyoyin leƙen a cibiyoyin makaman nukiliya na Iran. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka idan wannan ya tabbata, menene zai sa Amurka ta ƙarya cikin wannan batu? Amsoshin a fili suke. Na ɗaya, ƙoƙarin wawantar da tunanin duniya ta hanyar nuna musu cewa sun yi nasara akan Iran. Domin Amurka bata kai wa Iran hari dan wani abu ba sai dan ta lalata waɗannan makamai na nukiliya waɗanda aka ɗauki shekaru ana ta magana a kai. Da haka ta kai harin bai nasara ba, faɗuwar ta ce. Na biyu, jin cewa an yi sulhu, an tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ba tare da Iran ta cimma Amurka ta cimma manufarta na lalata makaman nukiliyar Iran ba, wannan faɗuwa ce ga Amurka. Hakan yana nufin ta ji tsoro ta janye yaƙin ba tare ta cimma wata manufa ba. Amma cewa ta lalata, hakan yana nufin Iran ce ta tsorata, duk da an lalata cibiyar makaman nukiliyar ta, ƙarshe dai ta yadda an yi sulhu, bata ainihin jajirce akan za ta ci gaba da wannan yaƙin ba. Wannan ita ce propaganda da ta ɗebi Amurka take ganin ya kamata a ce ta fito da ƙaryayyaki domin ta ɗauke hankalin mutane daga kan cewa ita ce ta faɗi a cikin wannan yaƙi, Iran ta yi nasara a kanta. Amma game da Isra'ila da ke masu magana na cewa duk so ne amma son kai yafi yawa. Trump bai ji kunyar fitowa ya tabbatarwa da duniya cewa Isra'ila ta faɗi a wannan yaƙin ba, wato Iran ta yi galaba a kanta ba. Bai ji kunya ba, domin ya tabbatar a lokacin da yake ganawa da manema labarai da wasu rubuce-rubuce da ya sun nuna cewa Amurka ɗin ba don ita ba da Isra'ila ta je ƙasa. A cewarsa wato Isra'ila ɗin ta sha wahala sosai a hannun Iran, ba don Amurka ta sa mata hannu ba to fa da Iran ɗin ta lallasa ta, ta kai ta ƙasa wanwar, ta yanda watakila ma dai wato Iran ɗin tana iya ganin bayan Isra'ila ta shafe ta daga ban ƙasa. Wannan shine ma'anonin maganar Donald Trump, wanda haka ke nuna cewa ya kare ƙasarsa daga faɗuwa bayan duniya ta tabbatar da Amurkan ta faɗi, ya tabbatarwa da Isra'ila, wanda shi ma a cikin hakan akwai wani nau'i na siyasa don ya wawantar da tunanin mutane cewa shi ɗin mai faɗin gaskiya ne. Amma kuma ɓoye gaskiyar dai game da makaman nukiliyar Iran Ya faɗa abin da ba haka yake ba, ya tabbatar da cewa duka maganganu ne na yaudara na siyasa shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump yake yi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.